Ana kwaɗaitar da malamai wajen su rinka wa'azi, su rinka rubuce-rubuce. Ta wani ɓangaren kuma, waɗanda suke da hali na mulki ne su taimaka wajen shiriya ta yaɗu. Waɗanda suke da hali na kuɗi ne, waɗanda suke da halin faɗe a ji ne, waɗanda suke da kafafen yaɗa bayanai, rediyoyi, tashoshin talbijin, fagagen intanet da sauransu, su yi ƙoƙarin yaɗa shiriya, domin idan shiriya ta yaɗu za su samu lada cif-cif irin duk ladan da wanda ya bi shiriyar da suka yi bayani ya samu. Kuma daga cikin taskar Allah za su samu, ba daga cikin waɗannan ladan waɗanda suka bi shiriyar ba ne. Wannan yana kwaɗaitarwa game da kai karatu na addini, kuma a cikin karatun ka tsaya akan shiriya, kuma ka san abin da yake daidai. An fahimta jama'a? Wannan yana ƙara tabbatar da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya dasa a cikin wannan al'umma tamu da ya ce, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi." Daga cikin al'ummomi, ku ne kuka fi kowace al'umma alheri daga cikin mutane, waɗanda an yi ku ne don ku amfanar da mutane. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kuna umarni da kyakkyawa, kuna hana mummuna, sannan kuma kun yarda da Allah. Sai Allah ya ce, "Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum." Kiristoci da Yahudawa suna yin ayyuka na taimakon marayu, taimakon gajiyayyu, mutane sun shiga ambaliyar ruwa, su buɗe asibitoci, su rinka ayyukan gudunmawa ga al'ummomi. Amma matsala babba da suke da ita, ita ce ba su da imani da Allah. Shi yasa da Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta wannan al'umma da alheri mai yawa, an fahimta jama'a? Sai ce, to ku musulmi ku kuka fi, amma kuma ga sharaɗin. Sharaɗin shine ayyuka, umarni da ayyukan alkhairi, hana munanan ayyuka, sannan imani da Allah. To da yake Allah adili ne a cikin maganganun shi da ayyukan shi, adili ne a tsakanin bayin shi, sai bai manta da Kiristoci da Yahudawa ba, ya san suna waɗannan irin ayyuka, amma sai ya kiraye su zuwa ga su imani ga Allah. Ba ya gwasale su bane, ba ya musu gori bane. Sai ya ce, walau amana ahlul kitabi, da sun yi imani, ka game, lakana khairan lahum, da ya fi alheri gare su. Wannan ko ba gwasalewa ba ce, ba gori ba ne, kwaɗaitarwa ce, kira ne. Ina ma da su zo su yi imani mana, ai zai zama musu alheri. Ga ayyukan alheri su ne, amma ba su da imani. To duk wanda ba shi da imani kuma, duk yawan aikin alherin shi, to a nan duniya ne, amma a lahira fa, wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Duk aikin da ya zai zama aikin banza ne. A ƙarƙashin wannan, wannan hadisi shamili ne game da malamai da masu da'awa da matan aure da masu kuɗi da masu mulki da masu gidajen rediyoyi da tashoshin talbijin da jaridu da waɗanda suke da kuɗi. Ku rinka siyan littattafai kuna rabawa na addinin Musulunci na sunna, ku rinka buga kasusuwan wa'azi na shiriya kuna yaɗawa da sauransu. Duk wanda ya bi wata shiriya ta hanyar ka, to kana da irin ladan shi. Saboda haka kullum masu kuɗi da 'yan boko da waɗanda suke da hali su daina kallon cewa hidimar addini ta malamai ce kaɗai. Na'am, Allah ya haskaka wa malamai, sun karanta nassoshin, sun san su. Amma ka san cewa darajojin da Abubakar Siddiq ya samu da darajojin da Usman ya samu, ya same su ne wajen kwaɗaituwa da wa'azozi da ayyukan alkhairi da Manzon Allah ya rinka yi umarni da su, yana aikata, suna aikatawa. Ka san cewa ba wai wani littafi ne Abubakar ya rubuta ko tafsirin Alkur'ani ko wani littafi na fiqhu ko wani wa'azi ya zauna ya ba. Ayyuka ne na alkhairi waɗanda ya kwaɗaitu da su. To kuma wannan ƙalubale ne a daina barin mutane haka. Ko sallah azhar aka yi, a miƙe a ɗan faɗakar da su minti 5, ko da a masallatai ne na kasuwa.
Wata barna da take kunno kai ko ta kunno kai ko ta katutu a cikin kasuwa, a jawo hankalinsu su bari. 'Yan kasuwa, ba daidai ba ne, ku rinka yin kaza, ku rinka yin kaza, ku rinka yin kaza. Ku tuna duk shekara ana gobara a kasuwan nan, ba kwa tunanin cewa wannan gobara tana biyo bayan sabon Allah ne da ake yi, da irin yadda ake kasuwanci ba tare da ilimi ba? A samu wani malami ya sanya musu koda Umdatul Ahkam ko da littafin Izziya, ya rinka karanto musu babin kasuwanci, ya nemi musu sharhi bayan an yi sallah azahar, an yi sallar la'asar. In ya ɗauki minti 5, minti 10, su kuma su haƙura su sadaukar da waɗannan minti 5 ko minti 10. A samu wasu ranaku ko wasu lokuta na musamman. Ma'aikata gwamnati a ma'aikatarsu, masallacinsu da suke sallah azahar, in yi sallah azahar a samu wani bawan Allah ya miƙe faɗakar, ya wayar da kansu ga abin da ya dace, ga abin da bai dace ba. Wane da Allah ya taimaka mishi yake da kuɗi, ya ɗauka ya je gidan rediyo a rinka sanya wa'azi wadda ake shiryar da jama'a da tafsirin Alkur'ani da wa'azozi da faɗakarwa. Kana da sarari, ka sa a buɗe wani fage na intanet ana zuba wa'azozi, mutane suna amfana. Duk waɗannan abubuwan suna daga cikin hanyoyi waɗanda in ka yi su, to za ka samu waccan khairiyya da Allah ya ce: "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah." Da kuma wannan hadisin, da kuma hadisin "Idza mata al-insanu inqata anhu amaluhu illa min thalathati ashiya", wanda za mu zo mu sami inda za mu tattauna shi a wannan littafi, da ayar Suratu Yasin: "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum." Duk waɗannan suna daga ciki. Allah ya ce matattu da suka mutu, mu ne za mu rayar da su, mu ne kuma muke rubuta ayyukan da suka aikata a baya, wa atharahum, da kuma abubuwan da suka bari a baya. Ka riga ka mutu, ka taɓa gina rijiya, ita ma rijiyar ta mutu, to ka samu lada sanda ka gina ta. Ta wani gefen kuma ga masallaci can ka gina, amma shi masallacin ana sallah. Wannan masallacin da ake sallah ana samun lada, to kana samun ladan kana cikin kabarinka. Shine wa atharahum. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu. Duk abin da ka gabatar, ka aikata ya wuce, sadaka, biyayya, duk wannan sun wuce. To amma wakafi fa, shi yana ci gaba da haɓaka. An gane? To anan ne za mu zo mu tattauna hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi ma ya zo cikin Sahihi Muslim, da Annabi yake cewa: "Idza mata al-insanu qata anhu amaluhu illa min thalathati ashiya. Idza mata al-insanu qata anhu amaluhu illa min thalathati ashiya." Idan mutum ya rasu, duk abin da yake aikatawa baki ɗaya da yake samun lada, to wannan ladan ya tsaya, sai dai abubuwa guda uku. Waladin salihin yad'u lahu, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw sadaqatin jariya. Ɗa nagari wanda yake uban addu'a. Duk sanda ka buɗe baki ka ce, "Allah ka ji kan mahaifina, Allah ka ji kan mahaifiyata, Allah ka gafarta wa iyayena," wannan addu'a sata izin da gaggawa za ta je kabarinsu, kuma za su samu wannan gafara, kuma za su samu wannan rahama, za su samu wannan haske a kabari. Me yasa za ka yi wa iyayenka rowa? Ba alfarma ba ce fa kake musu, ba taimakon su kake ba, a'a, haƙƙi ne a kanka kai, dole dole. Allah ya ɗora albarkarka da nasararka da dacewarka duniya da lahira a kan wannan haƙƙin nasu. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Sai Allah ya alakanta maka abin da kake musu na addu'a da abin da suka yi maka na tarbiyya da jin kai. Allah ya ce ka rinka musu addu'a kana cewa, "Allah ka ji kansu kamar yadda suka yi tarbiyya ta ina ƙarami." Dubi, kana ƙarami, da sun tozartar da kai, da ka mace ko ka lalace.
Amma sai suka yi tarbiyyarka a daidai lokacin da kai kana da buƙata, buƙata ta dole. A yanzu su kuma suna da buƙata, buƙata wadda in kai ba kai ba, ƙaninka yayi, za ta isa gare su. Ashe kaga matsala a kanka ne. Amma a wancan lokacin fa, inda sun tozartar da kai, inda ta je ta ɗauke ka ta jefa ka cikin shadda, ha da ta zo yi maka wanka ta shaƙe ka, minti 5 kawai ya isa. Da za ta baka cikin ruwan wanka ta kulla bayin, bayan minti 10 ta dawo. Ko kun fahimta jama'a? Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. To waladin salihin yad'u lahu, ɗa nagari da ke wa iyayen shi addu'a, addu'a tana amfanar da duk wanda ya bar ɗa nagari. Don haka jama'a, ku yi ƙoƙarin 'ya'yanku su zama nagari don su amfani kansu, su amfane ku, su amfani al'umma, sannan su bar al'umma su ci gaba. Domin duk ɗan banza yana cutar da kanshi, yana cutar da kai iyayen, sannan kuma yana cutar da al'umma, kuma yana jawa al'umma ci baya. Yanzu waɗannan 'ya'ya da suke bi suna datse wayan lantarki, waɗancan da suke bi suke zare sandunan famfo, waɗancan da suke bi suke sace janaretocin mutane, waɗancan da suke zuwa suke fasa gidaje, suke zuwa suke ɓarna, ma'ana wani ci gaba ne ya zo wa al'umma. An aje duro-duro na kwalta, za a yi wa mutanen anguwa kaza kwalta, ko an aje rings, za a yi wa mutane kwalbati, sai suka je suka sace. Kuma wannan kasan kenan da gwamnati ta yi wannan anguwar. Mai yiwa sai bayan shekara 17 za a sake samun wata gwamnati da za ta waiwayo anguwar. Kaga sakamakon samuwar waɗannan 'ya'yan sun ja ci baya ga waɗannan al'ummar. To saboda haka ka yi ƙoƙari ka samar da 'ya'ya na gari. To kuma samar da ɗa na gari ba ƙaramin aiki ba ne. Na farko yana farawa tun daga ranar farko da za ka auri uwar shi, da irin abincin da za ka ciyar da ita da wanda za ka ciyar da shi. Yana da alaƙa game da kalmomin addu'o'i na gari da kake mishi, da fatan alheri, da gyara mishi kurakuran shi cikin lumana, da yi mishi tsawa a inda ya kamata a yi mishi tsawa. Don waɗannan abubuwan suna daga abubuwan da mutane ke kuskurewa wajen tarbiyya. ‘Ya'yanka suna buƙatar addu'a, suna buƙatar nasiha, suna buƙatar gyara a wurin da suka yi kuskure. To akwai wuraren tsawa kuma, rashin yin tsawar shi kuma shi ke haifar da taɓarɓarewar tarbiyya na ɓangaren shagwaba. Shi ba a yi mai faɗa gaba ɗaya, ba a yi mai tsawa. In aka yi mai tsawa, sai bi gidan, duk inda tangaran yake sai ya fasa shi, duk wani gilashi sai ya rusa shi, sai kamar aljani ya shiga jikin shi, sai an kama shi an rungume shi, ana ta shashafa shi, ana ba shi haƙuri, wai saboda an yi mai tsawa shine sai ya rikita gidan gaba ɗaya. To kaga ya shagwabe. Wannan ɗan ranar da ya kammala karatun shi, ya je aka ɗauke shi aiki a wata ma'aikata, idan mai gidan aikin shi ya yi mishi tsawa, me zai aikata kenan? Zai doke mai gidan kenan. To kun ga akwai gyara a nan. Saboda haka wajen tarbiyya ana taunawa ne ana hurawa, ana taunawa ana hurawa. To saboda muhimmancin tarbiyya jama'a, da kuma haɗarinta, da kuma barazana da take fuskanta ta kwanoni da dama, sai Allah ya ɗauko mana wata hira, wata tattaunawa, wani wa'azi da wani uba annabi ya wa ɗan shi. Sai Allah ya ruwaito mana wannan majalisi sukutun da guda. Shine Annabi Luqman alaihi salatu wassalam. Bahabashe ne, mutumin Afirka. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu. Nan kadai ya isa. Wa idh qala Luqmanu libnihi, dan shi ne, wa huwa ya'idhuhu, a halin ya nemi shi wa'azi. Kana zaunar da ɗanka ka mai wa'azi, ka nemi shi nasiha, kana fahimtar da shi yadda rayuwar nan take.
Domin abin da suka ce, idza lam yakun aunun min Allah lil fata fa aktharu ma yajni alaihi ijtihaduhu. Di yaro da saurayi da budurwa za gan suna da lafiya. To idan ba taimakon Allah ya samu ba, shi wannan yaro, shi wannan, ita wannan matashiya, wannan teenager, to duk abin da zai yi zai rikita rayuwar shi ne tun daga ta yanzu har zuwa ta da ta gaba. To da wannan ne sai kaga akwai inda sai an tankwara yaro, zai yi kaza, sai a ce ba a yadda ya yi ba. To abin da ake neman shi, shi kuma ya yi biyayya. Saboda haka Allah ya samar da soyayya tsakanin uba da ɗa, tsakanin uwa da ɗa, wadda ike duk duniya babu wanda yake son ka irin mahaifinka. Ba wadda take son ka a cikin mata kaf irin mahaifiyarka. Na haka uban da zai zauna ya ɗora ɗan shi akan sharri, to sai uban da ya gama lalacewa gaba ɗaya, babu alheri tattare da shi. To wannan ɓangaren farko na hadisin kenan, waladin salihin ya lahu, aw ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma wani ilimi da ake amfana da shi. Ka karantar, ka ruwaito, ka rubuta, ka yi sharhi, ka wa'azantar, ka ɗora mutane, ka fahimtar da su ilimi. Aw ilmin yuntafa'u bihi, kuma jama'a suka amfana da shi. A nan za ka gane muhimmancin ka koyi ilimi, amma ingantaccen ilimi, domin ilimin sai wanda ya amfanar. To duk ilimin da ba mai inganci ba, ba shi da amfani. To ka karantar, ka ilmantar da abin da zai amfanar. Sannan ya ce au sadaqatin jariya, ko kuma sadaka mai gudana. Masallaci, makaranta, rijiya, titi, gada, kwalbati da sauransu. Sai kaga wasu sun zo suna gina masallaci, ko bulo 10 ne ka siya ka kai musu, ko ₦500 ce miƙa musu. Je ka siyo ko da fiyo wata ne ka ba su su sha. Je ka shiga cikin leburorin da ake ginin, sai kaga za a gina wani kwalbati, ka je ka sa ko tifa ɗaya ce, a je a sauke musu. Duk waɗannan suna daga cikin abubuwa waɗanda gwargwadon gudanuwarsu gwargwadon samun amfaninsu, to kuma haka gwargwadon ba da ladansu. Kan rubuta Alƙur'ani ake karantawa, ka sayi Alƙur'ani ka je ka kai makaranta da ake karatu, kana da lada. Ka ɗauki 'ya'yan musulmi ka kai su wata makaranta a haddatar da su Alƙur'ani, aw ilmin yuntafa'u bihi, duk za ka samu lada. Saboda haka duk wa'azozinmu jama'a akan waɗannan abubuwan za a ji muke ta yi, domin ana magana ne akan me? Fada'ilul a'mal, falalolin ayyuka, ayyuka masu falala. Sannan ka dubi sunan littafin, Tariqus Salihin, hanyar bayan Allah na gari, ila rabbil alamin, zuwa ga ubangijin talikai. To wannan hanyar ta lazimci a karantar da abin da yake daidai, a kwadaitar, a fahimtar. Na haka waɗannan jeren giyar darussa da za mu rinka yi, jeren giyar darussa ne na tarbiyya da kwadaitarwa game da ayyuka na gari ingantattu.